Hadimin Abdullahi Umar Ganduje, Aminu Ɗahir Ahmad, ya ce Shugaba Bola Tinubu ya yi wa 'yan APC na Kano abubuwa uku marasa daɗi. Ya ce Ganduje ne ya fito da APC daga rikici har ya mayar da jam'iyyar ta zama mai ƙarfi da tasiri a duk faɗin Najeriya. Ɗahiru ya bayyana manyan nasarori da Ganduje ya samu a matsayinsa na shugaban APC da suka haɗa da sauya sheƙar manyan 'yan siyasa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Hadimin tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, ya nuna rashin jin daɗinsa game da Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Hadimin mai suna Aminu Ɗahiru Ahmad ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan jam'iyyar da ke Kano rauni sau uku. Aminu ya faɗi hakan ne a wani saƙo da ya fitar a Facebook, inda ya nuna cewa Tinubu bai nuna godiya ga ƙoƙarin Ganduje ba duk da irin gudunmawar da ya bayar wajen farfaɗo da APC. Ya ce ranar da za a gane cewa Abdullahi Umar Ganduje ne gatan APC na nan tafe, kuma za su rama abin da aka musu. A cewarsa, 'yan APC Kano, Tinubu ya yi mana rauni sau ɗaya, sau biyu, har sau uku. Allah ya kai mu ranar ramuwa, ranar da za su gane Ganduje ne rufin asirinsu. Aminu ya ce Ganduje ya ceto APC. A cewar Aminu Ɗahiru, Ganduje ya karɓi ragamar APC a lokacin da take cikin rikici bayan zaɓen shekarar 2023 da ya bar jam'iyyar da rarrabuwar kai a matakin ƙasa da jihohi. Jaridar Aminiya ta wallafa cewa Aminu ya ce Ganduje ya yi yawo jihohi domin sasanta 'yan APC, ya haɗe ɓangarori, ya kuma mayar da jam'iyyar tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Yadda Ganduje ya janyo mutane zuwa APC. Aminu ya ce jam'iyyar APC ta samu karɓuwar manyan 'yan siyasa daga wasu jam'iyyu a ƙarƙashin shugabancin Ganduje, ciki har da gwamnonin jihohin Delta da Akwa Ibom. Ya ce har tsohon mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023, Ifeanyi Okowa, ya sauya sheƙa tare da dukkanin magoya bayansa zuwa APC ƙarƙashin Ganduje. Tasirin Ganduje a Arewa da Kudu. Hadimin ya ce a Kano, Ganduje ya janyo fitattun 'yan siyasa kamar Kawu Sumaila Rurum da Dr. Baffa Bichi da sauransu, waɗanda suka bar NNPP suka koma APC. Sannan ya ƙara da cewa a jihar Kebbi kuwa sanatoci uku daga PDP sun sauya sheƙa zuwa APC a gaban Ganduje, wanda hakan ya ƙara wa jam'iyyar ƙarfi da shahara a arewacin Najeriya. A cewarsa, a ƙarƙashin Ganduje ne jam'iyyar ta kafa cibiyar The Progressive Institute domin ƙara wayar da kan matasa da shirya tsare-tsare na bunƙasa shugabanci da nagarta.